Barka da wannan lokaci, ni dan uwa Aliyu Rilwanu. A karatun Turanci yau za mu yi karatu akan tenses. Idan aka ce tenses, harka ne wanda yake shafan zamani. Masu Turanci ko kuma ɗalibai, wannan tense yana ɗan basu wahala idan mutum yana so yi magana akan yanzu, ko kuma yana so yi magana akan abin da ya wuce, ko kuma yana so yi magana akan abin da zai faru. Wani lokaci yadda mutum zai shishshirya Turancin yana ɗan bashi wahala. To mu bi komai a hankali. Wannan karatu na ɗauko mana ne saboda mu bamu wannan karatu na kyauta ne. So za mu yi karatu akan present tense. A cikin wayannan tenses guda uku, akwai present tense, shine abin da ke faruwa yanzu, akwai past tense, abin da ya faru a baya, akwai future tense, abin da ka iya faruwa a rayuwa na gaba. An jima ne, gobe ne, shekara mai zuwa ko sati mai zuwa, duk ana ce musu future tense. Mun gane ko? Alright. So a yanzu za mu ɗauki present tense ne mu yi magana a kan shi kadai. So idan mutum ya iya present tense ko kuma ya fahimci present tense, ba sai ma ya tsaya kalli wannan bidiyon ba, zai iya scrolling kawai. Amma idan kana so ka san me ma'anar present tense, to ka dan tsaya kalli bidiyon na, ko da bidiyon ya kai minti 5, to ka dan bada hankalinka saboda ka kalla. Idan aka ce present tense, present tense yana nufin abin da ake yin shi a yanzu, abin da ake yin shi a yanzu. To present tense bai tsaya ga nan ba, yana nufin abin da ake iya yin shi a yanzu ko da ba yanzu yanzu ake yin shi ba. Misali, mutumin ɗalibin da ke zuwa makaranta, kaga misali a ce yau da safe mutum ya je makaranta, ai yanzu rana ne ko yamma, to amma da safe ya je makaranta. Amma in an tambaye shi ya zai ce ina zuwa makaranta. Kaga abin ba wai yana faruwa ba ne, to amma ya kasance shi a rayuwar shi kullum kullum yana zuwa makaranta. So present tense yana iya ɗaukan abin da yake faruwa a yanzu a yanzu nan, ko kuma abin da yake faruwa akai akai. So zuwan ɗalibi makaranta akai akai shi ma present tense ne. Mun gane? Yin sallah, wanda yake ya kasance yana yawan yin sallah ko kuma yin sallah ɗabi'an shi ne, zai ce nakan yawan yin sallah. So yawan yin sallah da kake akai akai, subsequently abin da kake yin shi yau da kullum yakan zama present tense. Mun gane ko? Sai kuma abin da kake ci ko kuma abin da kake sha. So cin shi da kake sha shi ma yana bashi present tense. Misali, to za a iya bada misalin wannan a kan abinci. Idan mutum yana cin wani abu a da, sai kuma yanzu ya zo ya tuba ya daina ci, ko kuma ra'ayin shi ya juya baya yi. Misali, kamar a ce a ku yi haƙuri, kamar a ce mutum da yana shan giya, Allah ya kiyaye, Allah na kiyaye. So a ce maka, "Do you drink alcohol?" Da ka ce, "I do before." So wannan "you do before" din ya zamto a da ne kake yi. To amma yanzu fa an tambaye ka about Coke, Fanta and Sprite, za ka iya cewa, okay, when they ask you, "Do you drink Coke, Fanta and Sprite?" Za ka ce, "Yes, I drink. I drink Coke, Fanta." Wanda ka ce "I drink" ɗin nan yana nufin ina sha. Ai ba yanzu yanzu kake sha ba, amma ya nuna din a present days, a wayannan kwanakin kai kana shan Fanta, kana shan Coke, kana shan, ai bai ya kasance wai yanzu yanzu ba ne abin yake faruwa. To da wannan dogon surutu mu je kan allo. Aka ce present is what you do now, abin da kake yin shi yanzu, or every day, ko kuma akai akai, kullum kullum, shi ma yakan zama present tense. Misali, I eat rice, ina cin shinkafa. So idan ka ce kana cin shinkafa, is possible yanzu yanzu kake ci, ko kuma subsequently dama kai kana cin shinkafa. Mun gane ko? Kana cin shinkafa. So ma'ana an jima ma an kawo maka shinkafa zaka ci, jiya da aka kama shinkafa ma za ka iya ci. So I eat rice yana nufin present tense, ko da ba yanzu yanzu abin ke faruwa ba, ya kasance abin yana faruwa kenan. I go to school, kamar example da na citing da 'yan makaranta, wanda ke zuwa makaranta subsequently zai iya cewa I go to school, nakan je makaranta, ko kuma ina zuwa makaranta. Wannan zuwan kan makarantar present tense ne. Mun gane ko? To misali, kamar ka ce I walk, I walk, ina tafiya. Kaga wannan abu ne wanda ke faruwa kai tsaye, abu ne wanda ke faruwa kai tsaye. I walk, I walk. Ko kuma I eat, I eat, kana cin abinci. Kaga kun ga yanzu abin yake faruwa. Ko kuma I write, I write, ina rubutu, I write, ina rubutu. Mun fahimci wannan? So wa'innan action ne, abu ne wanda ke faruwa, abu ne wanda ke faruwa, wa'innan actions ne. So ana ce musu present tense tunda gashi ma kai tsaye abin ma yana faruwa. To sai mu je gurin idan kana so ka ba da labarin wani ko kuma wata akan wannan action din. So abin da ke faruwa shine idan kai ka ci, so zaka ce kawai I walk ko kuma I eat. Mun gane ko? I eat, I write, I walk. Na yi tafiya, na ci abinci.
You understand? I write, ina rubutu. You understand? Wannan kai kenan. To idan wani ne fa, zaka ce he eats. A jikin eats ɗin nan, action word, sai ka ƙara s. He eats ko kuma she eats. Ma'ana ta ci abinci. Akan action verb ɗin sai ka ƙara s. Action word ɗin sai ka ƙara s. Haka zalika inda a ce maka wannan he ne, zaka ce he works. Inda she ne, she eats, kamar example da ya fito a nan. He writes, da ka ƙara s a nan gurin akan action word idan kana magana akan wani ko kuma wata. Zauren mu koyi Turanci. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taya mu liking, ka sharing wannan bidiyon. Ku yi haƙuri, wannan bidiyon yayi tsawo da yawa. Ga mai son ilimi kan ai dai tsaya kallon bidiyon har ƙarshe. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taya mu sharing. Idan kuma kana sha'awar yin karatu da mu, ni dan uwa Aliyu Rilwanu, akwai number mu a saman wannan profile ɗin, sai ka ɗauka, sai ka mana WhatsApp, sai mu fara karatun Turanci da kai, sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.